Aka haife shi. Ka rera shi da murya mai ƙarfi sosai, ka rera shi da murya mai ƙarfi.
Allah ya zo duniya.
Abin al'ajabi ƙauna tasa, lallai ya sauko domin, ba domin kowa ba, amma domin ka.
Ya sauko domin.
Allah ya yarda Yesu ya zo duniya domin ka, domina. So wannan babban al'ajabi ne. Lallai abin al'ajabi ƙauna, lallai ya sauko domina. Hakan nan ya zo ya ba da ransa ya mutu domina, domin ka. Can bayan birni a kan gicciye. Yesu ya mutu domin ya ba ka rai, ya mutu domin ya bani rai. So wannan abin al'ajibi ne da Allah ya aiko da ɗansa ya mutu bisa gicciye domin ya ba da ransa saboda ya cece ka, saboda ya cece mu. Wannan abin al'ajibi ne. Ya mutu domina, domina, ya mutu domina, domina, lallai. Wannan abin al'ajibi ne da Allah ya nuna ƙaunarsa da ba iyaka zuwa gare ka ta Isa Almasihu. Da mu batattu ne, mun yi nisa da Allah, amma ta wurin Isa Almasihu ya cece mu can daga cikin jeji. Da na yi nisa da Allah, can cikin jeji batattu ne mu, amma Allah ya yi al'ajibi ta wurin ɗansa Isa Almasihu ya ba mu wannan ceto. Kauna tasa Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni, cece ni, lallai abin al'ajabi ƙauna tasa, lallai Yesu ya cece ni. Bayan wannan ya yi mana alkawali, ya ce zai tafi domin ya shirya wuri. Bayan da ya gama shirya wannan wuri, zai dawo domin ya ɗauke mu, zai dawo domin mu tafi tare da waɗanda suke da rai da matattu. Duka mu za mu tashi mu tare shi can samaniya, inda kowa zai samu rawani da lada na rai na har abada. Wannan al'ajibi ne. Ma'ana duka mu gobe za mu samu gaban Allah a gidan Allah mu zanna mu ji daɗi. Wannan abin al'ajibi ne. Bari mu faɗi shi tare duka. Yesu ya koma wurin Uba, amma zai dawo a duniyan nan. Abin al'ajabi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa. Zai kai ni gidansa, gidansa. Zai kai ni gidansa, gidansa, lallai abin al'ajabi ƙauna tasa. Zai kai ni gidansa. Hallelujah.